Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Kwara Tech and Crypto. A yau bidiyon da muka zo da shi, zan nuna muku step by step yadda ake saka kuɗi a Remitano Wallet. Shi dai Remitano Wallet crypto wallet ne wanda yana daga cikin manyan da ake amfani da su a yanzu wajen saka kuɗi, saboda sauƙin shi da kuma daɗin amfani. So muna amfani da shi wajen saka kuɗi da kuma cire kuɗi na crypto, kamar da yadda muke amfani da Binance. So ina so kalli wannan bidiyon har ƙarshe domin kada wani ɓangare ya kasance baka gane shi ba. Sannan idan ba ku yi subscribe na channel ɗin nan ba, ku yi subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa ta yadda zarar mun sa bidiyo za ku same shi. Zan shiga cikin wallet ɗina na Remitano. So wannan shine homepage na Remitano. Ka je wallet, gashi nan ƙasa na biyu. So wannan wallet ne nawa. Za ku ga daga sama NGNR. So wannan NGNR alamar naira kenan. So idan naka babu naira a wajen, so kana buƙatar sai ka yi adding ɗinsa kenan. Za ka canza network, ga can sama hannun hagu alamar mutum, ka taɓa. So wajen market, ku duba, za ku ga market nasu a Nigeria ne a wajen. So kamar yadda naka Nigeria, in ba Nigeria ba ne, shine za ka samu damar ganin wannan naira. So yanzu abin da za ka yi, sai ka taɓa deposit, saka kuɗi kenan. So ka sa adadin kuɗin da kake so ka saka, misali 5,000, sai ka je next. Gashi nan suka ce deposit fee 0 naira. Idan kuɗin ya kai naira 10,000, za su caji naira 50, 10,000 zuwa sama. To amma ƙasa da 10,000 ba a caza ko sisi. So gashi nan suka ce fee is zero for amount of 0 to 10,000 naira, amma fee is 50 naira for amount of 10,000 naira to 5 million. Daga naira 10,000 zuwa miliyan 5 za a caji naira 50. Sannan kuma za a caji naira 1,000 daga miliyan 5 zuwa miliyan 10. Sannan za a caji 2,000 daga miliyan 10 zuwa miliyan 50. So wannan shine cajin da suke yi. So ni zan saka naira 5,000 ne, ba za a caji ko sisi ba. Za ka je next. So wayannan bankunan da ake so za ka tura kuɗin ne. Shine aka ce "Select the bank you want to transfer money to." Bankin da kake so za ka tura kuɗin ne. Za ka duba wanda ya fi network a lokacin. So ni kuɗina yana kan Opay ne, to yana da kyau in tura Opay to Opay. So na zaɓi Opay, sai ka je continue. Gashi nan aka ce "Deposit order is looking for vendor." Ana so a haɗa ni da vendor wanda yake da wannan irin bankin nawa, sai na tura masa. So za mu ɗan jira kaɗan. Wani lokacin yana ɗan ɓata lokaci, wani lokacin baya ɓata lokaci. Yanzu dai kun ga an haɗa ni da vendor. So wannan detail ɗin vendor ɗin kenan. Ga lambar account ɗin shi nan, 8164842724. Ga sunan shi nan, Kehinde Johnson Adara. Bankinsa kuma Opay. Kuɗin da zan tura 5,000. Sannan ga content da zan sa a remark, shine shi ma Idil Abdulrahman Alison, saboda kun san ba a yin transaction na crypto a Nigeria. So muna yin shi yasa ma ake P2P ɗin nan, kuma za a samu wani abu a sa a remark ɗin ta yadda ba za a gane ba. So farko za ka fara kwafar account ɗin, ka tafi bankin ka. So za ka taɓa transfer. Gashi nan to OP account ko to bank account. Zan sa to OP, sai na sa wannan lambar account ɗin na shiga. Sunan na ya fito, shine Kehinde Johnson Adara. Ka taɓa kan shi. So sai ka sa kuɗin 5,000. Wani lokacin ana ɗan ƙara caji, to kun ga dai ni na 5,000 ne. So za ka kwafi wannan content ɗin, sai ka saka shi a nan wajen, sai ka je next. Gashi nan suna bani confirmation, eh, shi ne. So za ka je payment. Na yi payment. To kai screenshot na receipt ɗin domin ka tura musu. Kasancewar idan ka sa receipt ya fi an fi transaction da wuri, an fi sakan maka transaction ɗin da wuri. To sai ka sa "I paid seller", ka taɓa wajen confirm. So yanzu nan suka ce in sa image proofs domin transaction ɗin ya saurin confirming. Zan je na ɗauko wannan screenshot da na ɗauka yanzu.
Gashi nan suka ce, "Please upload proof of payment so that the transaction can be automatically completed in case the seller does not confirm. Otherwise, after 15 minutes the transaction will be automatically cancelled." Aka ce ka saka shaidar biya. Wannan shine zai sa ko da shi mai siyarwar bai yi confirming ba, za su maka confirming in sun tabbatar. Idan kuma aka yi minti 15 baka saka ba, to za su yi cancel ɗin wannan transaction ɗin. So don haka gashi nan na saka tela, na yi confirming. Yanzu ina jira su saka kuɗin kenan. To za mu ɗan jira su kaɗan, za su saka mana kuɗin a kai. Da zarar sun tabbatar da shigar kuɗin account ɗinsu, za su saka. To gashi nan aka ce, "Order to deposit naira has been completed. You have received 5000 naira from wannan Kiriston 25," username ɗin shi kenan. Sai aka ce NGNR naira kenan has been credited to your Remitano account. So ga can sun mun notification. Yanzu me za ka yi? Sai kai baya. So idan kuka duba za ku ga gashi nan akan balance ɗina na naira, za ku ga naira 5,000, kwatankwacin dala 6.79 kenan. To wannan yadda muke saka kuɗi kenan a Remitano. Yanzu duk abin da kake so za ka iya siya da wannan naira. Kana iya zuwa kai wani swapping, wanda in mutum bai iya wannan ba, duka akwai bidiyoyi, ku duba a channel ɗin nan. In ma dai za ka iya mun magana personally, za ka iya mun magana, zan nuna ma wasu abubuwa da suka shige ma duhu. So za mu kawo yadda ake cire kuɗi a bidiyon mu na gaba. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo. Idan akwai wani abu gane ba, akwai magana a ƙarƙashin comments. In kuma baka yi rijistar Remitano ba, akwai link a ƙarƙashin bidiyon nan, ku taɓa, za ku yi rijista. Sai an jima, na gode.